Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a halin yanzu daga Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso tare da ƙasa Najeriya kan irin dambaruwar da take faruwa tsakanin ficewar ƙungiyar AES daga ƙungiyar ECOWAS, wacce al'amarin dai a yanzu haka shi yake ta yamutsa hazo kan halin da za a iya shiga, musamman ma Najeriya da Nijar, domin wata alaƙa ce mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Nijar. Duba ga irin jihohi guda takwas da Jamhuriyar Nijar take da su, akwai jihohi guda biyar wanda suke da alaƙa da ƙasa Najeriya, wanda suke da boda da iyaka da Najeriya, jihohi guda biyar kenan. To wannan batu na nuni da cewar Jamhuriyar Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya suke, ba mai iya raba su a tsakanin hulɗa. Sai dai a ɓangare guda kuma ECOWAS tare da Turawan mulkin mallaka na ta ƙoƙari wajen ganin sun raba wannan alaƙa tare da sa hannun munafukai da kuma waɗanda ba sa son ci gaban Afirka. A don haka muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai bayan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta tabbatar da ficewar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga wannan ƙungiya ta ECOWAS. Sai dai akwai watanni 6 da ta ba waɗannan ƙasashe guda uku dama domin su ci gaba da nazari a kai, a iya dawowa a ci gaba da ma'amala. Yayin da al'umma da dama suka fara mai da martani, suka fara tufa albarkacin bakinsu, tuni dai masana da kuma 'yan kasuwa suka fara mai da martani akan wannan batu da kuma tsakanin alaƙar Nijar ɗin da Najeriya, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya kuma zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana mafita a dukkan al'amarin mu na yau da kullum. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Yanzu ta tabbata cewa a watan Janairu mai zuwa ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Mali game da Burkina Faso za su fice daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Tuni kuma al'umma a ƙasashen ke ci gaba da mayar da martani. Najeriya ta yi maƙwabtaka da Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashe uku masu ficewa. Kuma 'yan kasuwa daga Najeriya na cikin masu mayar da martani game da wannan batu, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba daga Katsina.
Ƙungiyar ta ECOWAS zai ta ba ƙasashen na Mali da Burkina Faso da Nijar zaɓin ko su tsaya cikinta ko kuma su fice, ya dai rage nasu. Sai dai duk da aniyar su na ficewa daga ƙungiyar, amma sun ce al'ummar ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS za su iya shiga ƙasashen su ba tare da takardar neman izini ba, wato biza. Sai dai duk da haka, a cewar 'yan kasuwar da ke kasuwanci tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya daga jihar Katsina, irin su Salisu Hamisu, dama tun da aka fara samun tarnaƙi tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da Jamhuriyar Nijar, kasuwanci ya fara samun tasgaro.
Wani abu ne ya faru wanda mu ba mu ji daɗin shi ba, kuma lalle su ɗin ma ba su ji daɗin wannan al'amari ba. San zuciya ne na shugabanni ya kawo haka. Kasuwanci ya riga ya durƙushe mu a nan wurin.
Sai dai a cewar Abdu Audu Mai Aduwa, wani mai safarar jakuna tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya, idan har za su buɗe iyakokin ƙasashen a ci gaba da hulɗa kamar yadda aka saba, to sun fi son hakan.
Halin da ɗan kasuwa yake a yanzu abu ne mara daɗi, amma in har sun ba da go ahead, sun ba da dama a shiga a yi fatauci, to a falillahi hamdu. Daman abin da mu mutane wanda muke bakin boda, abin da muka gada kenan kasuwanci. Kuma in an hana mu, kaga dole ne mu samu matsala a ciki. Mahukunta na ƙasashen nan su sasanta kansu. Mun riga mun zama ɗaya da mu da Nijar, uwa ɗaya ce uba ɗaya.
Baya ga harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Najeriya, akwai kuma sauran ma'amaloli wanda Alhaji Aminu Lawal Jibiya ke cewa wannan matsala ta shafi komai.
Domin kasantuwar mu 'yan wannan yanki, 'yan karamar hukumar Jibiya, kuma waɗanda muke da ba mu da makusanta 'yan uwa tsakanin auratayya da hulɗoɗi na arziki irin Jamhuriyar Nijar. Mun yi tur da wannan abu, muna fata Ubangiji Allah ka daidaita wannan al'amari. In ka ɗauke ni yanzu, mu'amalolin da nake cikin Jamhuriyar Nijar, kusan ba yadda za a kwana ɗaya kwana biyu ban shiga ba ne mu'amala, ba ma ni ba, duk ɗan wannan yanki namu kusan an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
To ko yaya masana ke kallon makomar kasuwancin waɗannan ƙasashe da suka balle daga ƙungiyar ECOWAS, musamman Jamhuriyar Nijar da ake yawan shigar da kayayyaki daga Najeriya? Shehu Ladan Ami, Masani ne kan harkokin ƙasa da ƙasa, kuma malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina.
To ta yiwu suna iya cutuwa ta wani ɓangaren, ba za su cutu ba, saboda yanzu kasan duniya ta rabu gida biyu, kusan za ka iya cewa manya-manyan bangarori, da masu kara rajin Amerika da Ingila da Faransa, da kuma wanda ke kara rajin China da irin su ainihin Rasha da sauransu. Tare da cewa kuma sun ma bodojin su buɗe suka ce, to kaga ta wannan ɓangaren ba za ka iya gane cutuwarsu ko rashin cutuwarsu ba, saboda sun ba abu a sarƙaƙe.
Jamhuriyar Nijar ta shiga takun saka da ƙungiyar ECOWAS ne tun bayan da sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, abin da yasa aka rufe iyakokin ƙasar da Najeriya. Duk da haka sojojin suka ƙara watsi da matakin ƙungiyar na ECOWAS, suka yi haɗin gwiwa da takwarorinsu na ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda har ta kai su ga kafa ƙungiyarsu ta ƙashin kansu.
Kan wannan batu na ficewar ƙasashen uku na Mali, Jamhuriyar Nijar game da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS ko kuma yawo, na tuntuɓi Dr. Abba Sadiq, ɗan jarida masanin harkokin yau da kullum da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, inda na fara tambayarsa game da yanayin ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS bayan sun amince da cewa a ci gaba da zirga-zirgar mutane a tsakanin ƙasashen na AES da kuma ECOWAS kamar yadda aka saba.
Wannan daman shine da zai kawo darura inda ba a yi rabuwa cikin kwanciyar hankali ba. Inda aka yi rabuwa cikin ɓacin rai tsakanin AES da ECOWAS, kamar ka ɗauki ƙasa kamar Niger, bai yiwuwa a ce Niger mutane ba su tafi Nigeria ba, bai yiwuwa a ce mutane Nigeria ba su zo Niger ba. Shugabannin AES kin da kansu sun gane cewa in ba a samu wata daidaita kan zuwa da komowa tsakanin 'yan AES kin da 'yan CEDEAO, zai zama ga su shugabannin ƙasashen babbar darura.
To amma ganin cewa ita ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta ce za ta yi dangantaka ne da ƙasashen a matsayin ɗaiɗaiku ba a ƙungiya ba.
A sanarwar da aka ba da ba a ambaci cewa AES ba, an ambaci cewa ƙasar Niger, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali. Saboda su 'yan ECOWAS ba su amince da cewa wata sabuwar ƙungiya ta fito ba, a'a. Tunda ka san kuma wannan ana iya gane tunda ba tare suka shiga ba, ba a lokacin da suka shiga ECOWAS ba tare suka shiga, kowace ƙasa shiga ta yi. To bai yiwuwa su fita tare, sai kowace ƙasa ta fita, in ya so an suka fita suna iya gama gwiwa. Amma a yanda dokokin suka faɗi, dokoki na tsara ECOWAS, ba ƙasashe gaba ɗaya suke shiga ba tare, a'a, kowace ƙasa shiga take. To saboda haka ne ba a iya cewa AES ta huta, a sai dai a ce Nijar ta huta, sai dai a ce Mali ta fita, sai dai a ce Burkina ta fita. In suka fita suna iya gama kansu.
Amma wani dabara ne ya saka wato wayannan ƙasashe uku tunanin cewa su ci gaba da zirga-zirga bayan sun yi tsayuwar gwamen jaki, za a ce, game da ɓangaren siyasa? Suna jin tsoron cewa rashin zirga-zirgan ka iya janyo bore ne tsakanin mutanensu na cewa ba za su yarda da abin da suka yi ba, ko kuma mene?
Sosai kai, inda aka tsaida zuwa da komowa da mutane za su ga kaman ba su samu ribar huta daga ECOWAS. In yau aka tsaida zuwa da komowa, za a ga kaman abin ya zama an ja baya. Kamar ƙasar Mali tana da mutum miliyan 4 suna zama a Cote d'Ivoire, kuma mutanen nan suna zuwa suna komowa, kuma su ke aiko arziki sosai wanda yake zuwa Mali, ya fiye da wanda 'yan Mali da suke zama a Faranshi da suke zama a ƙasashe, wanda suke zama miliyan 4 nan a Cote d'Ivoire su suke aiko kuɗi. In aka ce gobe an fita daga ECOWAS ba su iya zama a Cote d'Ivoire, kaza ya zama darura a hukumar Mali, kowane hukuma ne, ko gwamnatin yau ko gwamnati mai zuwa ne, ya zama mushi darura. Haka in ka ɗauki ƙasar Nijar ka ce ba ka iya zuwa Nigeria, Nijar jiha takwas gare ta, cikin jiha takwas kin biyar suna iyaka da Nigeria. To in ka ce babu hulɗa da Nigeria, ai ka shiga ka kawo rigima kenan. Har motoci an ce na ECOWAS suna iya shiga, IS na IS na shiga, saboda in ba yi haka ba mutane za su ga kaman AES, kaman ka ɗauki mutane wanda duka suna kan iyaka da Nigeria, in aka ce ba zuwa Nigeria sai su ga kaman AES ba ta kawo musu komi ba.
Amma wannan bai nuna cewa wato su kansu shugabannin sun fahimci tasiri da wato mahimmancin ECOWAS ko yawo, amma saboda siyasa ne kawai suke yin wannan abin, za a ce.
In aka wuta akwai riba kuma akwai rishin riba. Sun gane cewa haka, saboda haka lalle akwai kuskure da aka yi tare cikin zama ECOWAS, akwai abin da ake iya gyara. Amma hutan nan shine maganin wannan kuskuren da aka yi, ban yi tsammani ba.
Amma yanzu wani sarkakiya za a fuskanta wajen wato raba ƙasashen a siyasance kuma a haɗe su ta ɓangaren tattalin arziki?
Ka san tun da hutar ta tabbata kenan baiwa kaman su 'yan ECOWAS, 'yan IS kin 'yan Niger da Mali da Burkina Faso da suke aiki a Abuja headquarter ECOWAS, tun da ƙasashen sun fita baiwa su ci gaba da zama a ECOWAS. Kuma akwai gidaje kamfani na ECOWAS wanda suke ƙasa kamar Mali, ƙasa kamar Burkina Faso, ya kamata shi ma a yi nazari a ga yaya za a yi. In mutane suna iya zuwa su dawo, akwai abu da yawa da ya kamata a duba. Kaga kuma da yake ECOWAS, kuɗin da ake aiki a ECOWAS, kowane ƙasa ana fidda kuɗi, ana fidda kuɗi ga to in ƙasashen nan uku sun fita, ba za a ci gaba da hudda kuɗin da ake hudda ba saboda ECOWAS ƙasa. Kenan akwai abu da yawa da ya kamata concretely a duba a gani yaya za a yi a cikin kwanciyar hankali rabuwar ta zama ba rabuwar da ta kamo wata ɓacin rai ba kuma da rashin hulɗa tsakanin juna.
To wannan kenan. Masu sauraro, halin da ake ciki dai muka kawo muku tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya tun bayan da dambaruwar ta fara faruwa kan yadda za a ta iya kasancewa tsakanin kasuwancin da yake da alaƙa da jamhuriyar Nijar da Najeriya, domin tsakanin Nijar da Najeriya tabbatu ne na abu guda ɗaya wanda jamhuriyar Nijar da 'yan Najeriya alaƙa ce mai daɗin gaske, domin ana cinikayya ta hanyar kasuwanci da kuma haɓaka tattalin arziki tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Babu wani abu da ya raba waɗannan ƙasashe guda biyu sai zaluncin azzalumai da kuma makircin turawan mulkin mallaka wanda suke ta ƙoƙari wajen ganin sun haddasa rikici tsakaninmu da jamhuriyar Nijar ɗin da kuma Najeriya, wanda wannan al'amari ba abu ne mai daɗi ba kuma ba abu ne wanda zai yi wa al'ummar Nijar da Najeriya daɗi ba. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ya shiga cikin wannan al'amari ka'in da na'in, ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame, domin tabbas kyakkyawar alaƙa ka iya haifar da ɗa mai ido tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, duba ga irin yadda ake tare ake da alaƙa mai ƙarfi. Kamar yadda dai kuka sani, jihohi guda takwas a jamhuriyar Nijar, guda biyar a ciki suna da maƙwabtaka da Najeriya, kowace tana da iyaka da Najeriya. To kaga tsakanin 'yan Nijar da Najeriya duk batu ne na uwa ɗaya uba ɗaya. Sai dai wani abu mai daɗi da AES ta yi a ɓangare nata guda, wanda ta ba da damar shige da fice tsakanin ƙasashen ECOWAS ɗin da ƙasashen AES ɗin ba tare da biza ba ko kuma abin da ya alakanci fasfot. Za a yi alaƙa kenan mai sauƙi tsakanin waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma a ɓangaren ECOWAS ɗin, bayan watanni 6 sun cika, za mu tara mu raka mu jira mu ga me za su bullo da shi. Sai dai muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya hana su bullo da abin da zai gagari 'yan Nijar da Najeriya, ya kuma kawo abin da zai kawo mafita a cikin wannan al'amari namu baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.